Usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Muna yi wa Allah ta'ala godiya, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, da ya sake gama mu a wannan makaranta ta Ramadan. A yau insha Allah muna matsala ta 30, shine za mu tattauna akan hukuncin azumin tsoho da kuma gajiyayye wanda shekaru sun masa yawa saboda shekaru ya gajiya. To menene hukuncin azuminsu? Aka ce al'ajizu wa shaykhul fani alladhi faniyat quwwatuhu la yalzamuhu as-sawmu. Shine zancen tsoho, gajiyayyen tsoho wanda shekarunsa sun tafi sun yi nisa, to shi kam azumi ba dole ba ne, ba lazimi ba ne akan shi, saboda wannan larura da ta same shi ta yawan shekaru da tsufa da gajiyawa. Suna da dama su sha azumi ma dama asiyamu yujhiduhuma wa yashqu alaihima, matuƙar azumin yana gajiyar da su kuma yana tsananta musu, yana ƙuntata musu. Idan azumi yana gajiyar da su yana tsananta musu, to sai su sha ruwa. Kenan idan kana da baba ko kana da mama ko kana da tsohuwa wacce take da nacin son ta yi azumi, in dai an lura cewa azumin nan yana galabaitar da ita ko yana galabaitar da shi, to a umarce shi ya sha ruwa amma a ciyar. Muna cewa ciyarwa ciyarwa, za a ciyar da mutum ɗaya ne abincin da zai ishe shi wato a yini guda. Kuma alhamdulillahi wasu daga cikin iyayenmu kakanni wallahi suna da ƙoƙarin yin azumin nan, sai ga mutum ya tsufa ya tsufa ya tsufa, amma baya so a ce yau wannan shekarar bai azumin wata Ramadana ba. Na yi wata kaka a wasu shekaru da suka gabata, ta kusa shekara 200. Ita dai wannan kakar tamu daman asalinta mu dai tun da muka tashi da azumi muka santa kawai. Ita kan har azumin da annabi ya hana ma a yi abinta tana yi, shine saumul abad, saumul dahar, kullun azumi. Annabi ya ce kar a yi kullun azumi, azumi kullun wannan ba daidai ba ne, dole a bawa gangan jikin hutu. To amma ita hajiya masha Allah wato kullun take wannan azumi, ba abin da ya dame ta. Ta riga ta saba azumin ya bi jikinta, in dai da rana ne to kawai tana azumi. In kaga tana shan ruwa, in Allah ya sa da ranar sallar idi ne ko kuma babbar sallah ko ƙaramar sallah, sai wani lokacin ranar juma'a, saboda juma'a ne sai ta abin nan ta sha ruwa saboda za a kai ta masallaci. To amma irin wannan azumi manzon Allah ya faɗa cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, la sama man sama al-abad, bai yi azumi ba wanda ya azumi har abada, bai yi azumi ba wanda ya azumi kullum kullum mutum yana yin azumi, wannan ba azumi ba ne, ba a so. To tsoho da tsohuwa wanda shekaru yayi yawa kuma aka tabbatar idan sun yi azumi azumin nan zai gajiyar da su, to walahuma an yuftira ma dama as-siyamu yujhiduhuma wa yashqu alaihima. Akwai waɗanda ake samun wato sun kai wato haddul kharif, mutum ya zama kharif ko kharaf, wato shi baya ma gane komai, ya ragwargwaje, abubuwa sun lalace masa. To wannan babu azumi a kansa, dan kuwa saqata anhu taklif, nauyi na shari'a ya faɗi da kansa. Saqata anhu taklif, nauyi na shari'a ya faɗi a kansa, baya kansa, saboda me? Ai baya ganewa. Shari'a ba ta yin al-khitab ala alladhi la yafham. Khitabu shar'i yakunu ala alladhi yafham. Magana ta shari'a yana kasancewa ne ga wanda in an yana ganewa, yana fahimta. So ku ba su dama su sha azumi su ci abinci, ko da suna so za su yi din, amma an ga yana galabaitar da su. Yanzu wasu ba wasu tsofaffin saboda tsufa wallahi wallahi idan sun yi azumi sai dai a ƙarasa musu da ɗaura musu ruwa. Kaga tsohuwa tana azumi da ƙyar za ta kai, amma saboda naci da tsabar san Allah da tsoron Allah wallahi ba sa daina azumin nan.
Sai ka ga mutum ya zo ya gama azumi an ɗaura masa ruwa saboda ta galabaita, ya galabaita. To irin wannan a yi ƙoƙari a lallaɓe su, su ci abinci su ciyar, suna da ladan azumin tun da sun ciyar. Wannan shine hukuncin da ya kamata wato mu kula. Kuma iyalai bai kamata ko 'ya'ya su takura masa su ce sai ya yi azumi a cikin irin wannan yanayi da yake ciki, kuma wai a ce wai sai ya azumi ba, bai kamata ba gaskiya. To sannan akwai wanda yake yana filin daga, yana yaƙar abokanan gaba, ko kuma abokanan gaban a hatu bihi, abokanan gaba suka kewaye shi a garinsa, kuma idan ya ce zai yi azumi to wannan azumin zai hana shi samun ƙarfin wato yaƙar abokanan gaba. To wannan malamai suka ce a saga lahul fitr walau biduni safar, ya halatta ya sha azumi ko da bai yi tafiya ba, ba don komai ba saboda yanayin da yake ciki. Wannan shine dalilin da ya sa wasu daga cikin malamai na shari'a suke bayar da fatawa ga cewa sojojinmu waɗanda suke filin yaƙi, sojojinmu 'yan Najeriya suke cikin filin yaƙi ko suke daji, matuƙar azumi zai wahal da su kuma suna fama da abokanan gaba, alladhi ahata bihi al-adu, ko kuma qatala aduwan ko yuqatilu adu, yana yaƙan abokin gaba ko abokanan gaba sun kewaye shi ta yadda ba zai iya fitowa ya yi wani abu na ibada ba, ya halatta ya ƙi yin azumi ya sha ruwa ya ci gaba da fafatawa da yaƙi ko da ku ba akan tafiya yake yi ba. Wannan kenan. Akwai matsala ta gaba, ita ce matsalar wato wanda yake yana da dalili na ƙarara da ya halatta masa ya sha azuminsa, kowa yana gani, ma'ana kowa ya sani yana da hujja na wato ƙin yin azumi, kamar marar lafiya. To wannan babu laifi gare shi ya ci abinci ko ya sha abin sha a fili. Amma wasu daga cikin malaman fiqh suka ce an yadda kana da dalili a shari'a da ya sa ba za ka yi azumi ba, to dan alfarmar watan Ramadana to kada ka ci abinci a fili bainar jama'a. Na'am, an yadda baka da lafiya, kana da larura, kana da matsalolin da za su sa ba za ka iya ɗaukan azumi ba, to sai ka ɓoya, sai ka sakaya wajen cin abincin don kada ka koya wa 'ya'yanka da ba su da wayo su ce a wallahi babanmu baya azumi. Kamar yadda da yawa yara ƙanana suna kawo rahoto na iyayensu mata, wani yaro ya zo ya zauna a dandali a cikin abokanansa ya ce wallahi mamana ba ta azumi, wallahi na ganta tana cin abinci. To kun ga irin wannan 'ya'yan zamani masu wayo da suke gane abubuwa, bai kamata ana yin abubuwan nan a zahiri a gabansu ba. Yanzu wannan ya riga ya manne akan memory ɗinsa, ya manne akan ƙwaƙwalwarsa, ya haddace, ya riƙe cewa ashe akwai lokacin da mahaifiyarsa ma ba ta yin azumin dolan, azumin farillan. Wallahi ko ya girma zai tuno, hajiya ashe ba kya yin azumi na farilla. To ya kamata a rinka ɗan ɓoyewa gaskiya dan alfarmar watan, a daina cin abinci a zahiri, a daina cin abinci a fili. Wannan ta sa kwanan nan muke tattauna da hira da wasu daga cikin 'yan jarida, wani yake cewa to ai da na yi magana cewa ya kamata gwamnati ta duba musamman kasuwanninmu na Kano da tashoshinmu na Kano, lallai ya kamata gwamnati ta ba wa 'yan Hizba ƙarfi, ta ba su fawa, ta ba su kayan aiki, su rinka zagayawa da watan Ramadana. Wallahi sai sun ta ciko motocinsu da musulmi matasa lafiyayyu 'yan dako, kawai dako suke ko aikin wahala suke a kasuwa, wallahi ba sa yin azumi. Me ya faru? Suna da wata mata mai sayar musu da abinci da ta ɗaure musu gindi. Sai wani ɗan jarida sai ke cewa to malam baka ganin cewa sana'ar su ce, neman abinci suke yi, ya za su zo ba za su yi ba? Yanzu sana'ar su ne, neman abinci suke yi, sai ta je ta dafo abinci da rana tana zuwa tana kawo wa 'yan tasha suna cin abinci, ko musulmi ne su ba tare da uzurin tafiya ba ko wani uzuri a shari'a makabuli. Bai kamata a ƙyale ta ba wannan mata da take kawo abinci tana sayarwa da mutane da rana ƙarara a watan Ramadan. Na yadda Wataƙila akwai wanda ba musulmi ba, akwai waɗanda kaza, waɗanda kaza, waɗanda kaza. To shikenan sai ta sayarwa waɗannan su kaɗai, ko kuma ta bari su je su nema a wajen 'yan uwansu. To a nan gurin abin da muke so mu yi tambihi a kai shine wanda yake da uzuri wato na rashin lafiya, in zai sha ruwa to da Allah ya rinka ɗan sakayawa ya ɓuya. Yawwa, wanda kuma ya zama sababin shan azuminsa a ɓoye yake kamar haila, wato shi ma dai abin da aka so aula, wato ya sha ruwan amma a ɓoye, saboda mai khashyata tuhma, saboda jin tsoron wato samuwar tuhuma a kanta. Amma yanzu yau zaka ga mata suna al'ada a gida, kowa ya ɗauki azumi, hajiya za ta zo ta fitar da kayan ɗumame ta zube a gaba, ta yi ta naɗa yadda ka san wato wani buhu take zubawa. Wannan ba daidai ba ne baiwa Allah, ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah. Malamai sun hana, idan ba a da ilimi a tafi makaranta a bincika. Mace ta fito da abinci gatse-gatse a tsakiyar gida, 'ya'ya da jikoki tsofai-tsofai da ke suna kallon ki kina tuna naƙar abinci. Su suka san wani al'ada kike yi? Sun san haila kike yi? So wannan kuskure ne. Yin haka kuma kamar yana tabbatarwa da mutum tuhuma ne a kansa, kuma za a je ana yaɗawa a ce bai yin azumi. Allah ya gyara mana halin mu. Akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu kula da su. Matsala ta 33 shine anniyatu fi sawmi ko anniyatu fi siyam. Ɗaukan niyya wato a lokacin da ake yin azumi. Malamai suka ce an sharɗanta yin niyya da sallar, malamai suka ce an sharɗanta yin niyya ko dole ne azumi wanda yake na farilla a yi niyya da daddare. Yawa, kamar yadda muka faɗa, la siyama liman lam yubayyitin niyya, babu azumi ga wanda bai ainihin wato kwana da niyya ba. Da kuma duk wani azumi wanda yake na wajibi dole sai an yi niyya a saumul fard. Kuma sai ka ayyana cewa a zuciyarka wannan niyya ta azumi ne na farilla, wannan niyya ta azumi ne na nafila. Kamar yanzu misali mai yin azumin ramuwa dole sai ya yi niyya da mai azumin kafara, kuma zai yi wannan niyya ne a wani juzu'i ko wani ɓangare na dare kafin alfijir. Abin da ake nufi da niyya shine kuma azamul qalbi, wato zuciya ta kulle, ta yi azama, ta himmata, wa talaffuzu biha bid'a. Malamai suka ce yin lafazi da niyya wannan bid'a ne. Allahumma inni nawaitu sawm ramadana kaza kaza, wannan bid'a ne, ba a yi. A zuciya ne kawai niyya. An-niyyatu mahallu alqalb. Wani fa sallah zai zo ta farilla, wallahi malam kana gefen zaka jana Allahumma inni nawaitu salatu zuhur iktida'an bil imami, Allahu akbar. Wannan bid'a ne dan uwa. Ba a ƙulla niyya a zahiri a lafazta ta. At-talaffuz bin niyya bid'a, at-talaffuz bin niyya bid'a. Sai dai talaffuzi da niyyar aikin haji, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika labbaika, la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk, har zuwa ƙarshe. Wannan ana talaffuzi da ita, ana furta ta. Niyya a yi ta a fili zahiri na azumi, wannan bid'a ne. Sannan malamai sun yi saɓani, shin niyyan azumin watan Ramadana ɗinnan guda ɗaya za a yi ta wadatar? Ɗaya, ƙwaya ɗaya za a yi ta wadatar? Mutum ya sa a ransa ya yi niyyar zai yi azumi guda 29, shi kenan ya ci gaba da azuminsa ya isa, ko kuma dai kullum sai ya yi sabuwar niyya? Wasu malaman suka ce kullum sai ya yi sabuwar niyya, saboda ya azumin kowace rana mai zaman kanta ne ya yi. Azumin kowace rana mai zaman kanta ne. Wasu kuma sun ɗauki azumin wato kaman wata collective ibada ce, ibada ce wacce take an haɗe ta wuri guda, wato to sai a yi mata niyya ƙwaya ɗaya, sai a mata niyya ƙwaya ɗaya. Wannan shine abin da wasu daga cikin wato malamai, Allah musu rahama, suke cewa wato sa'imu ramadana la yahtaju ila tajdidin niyya. Mai yin azumin watan Ramadana ai bai da buƙatar ya tajaddada niyya kullum kullum fi kulli layali Ramadan. A'a, ba a yi, ba sai an yi ba. Idan yayi niyya ƙwaya ɗaya, in yayi niyya ƙwaya ɗaya ta ishe shi. Allah ya ganar da mu. Sannan Nafila, akwai azumin nafila da mutane suke yi. To wannan na farko dai mutum yana da dama azumin nafila ya ɗauki niyyarsa a waje, ya ɗauki niyyarsa a waje. In na ce a waje kamar ba a dare ba, ba a dare ba. Gari ya waye ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe kaza, baka ci abinci ba, watakila ka yi buge-buge baka samu abin da zaka ci ba. Babu laifi ka ɗauki niyyarka ƙarfe 11 ta azumi na nafila matuƙar baka ci abinci ba kafin wannan ainihin wato lokaci. Bayan wannan ya zo a hadisi ingantacce tabbatacce, wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo gida yana buƙatar abinci bai samu ba, ya tambayi abinci bai samu ba, ya tambayi abinci bai samu ba, sai ya ce to fa inni idan sa'imun, ina shaida muku to ni yanzu azumi nake, ina shaida muku ni azumi nake. Kenan annabi yana iya yin niyyar azumi da rana tunda na nafila ne ba na farilla ba ne ba. Akwai annaflul mutlaq, azumin nafila mutlaqa, kawai azumi ne na nafila, wannan la tushtaratu fiha wato lahu an-niyya min al-layl, ba a sharɗanta yin niyya da daddare ba saboda annaflul mutlaq. Amma akwai annaflul muayyan, azumin nafila ne ayyananniya, an gane ko? To wannan mutum zai yi niyyarsa da daddare. Kamar yaya? Azumin ranar Arfa, azumin wato sita Shawwal, ko kuma azumin Ashura da dai sauransu. Waɗannan azumummuka duka ana yi musu wato niyya saboda ayyanannu ne. Duk wanda ya fara yin azumi na wajibi, matsala ta 35 kenan, ya ce man shara'a fi saumin wajibin kal qada'i wan nazari wal kafara fala budda an yutimmahu. Duk wanda ya fari azumi wanda yake na wajibi ne, kamar irin azumin ramuwa wajibi ne, azumin bakance wajibi ne, azumin kafara wajibi ne, to wannan dole ne sai ya cika wannan azumi. An gane ko? Sai ya cika wannan azumi, fala budda an yutimmahu. Bai halatta mutum ya karya ɗayan wannan azumi da muka ambata bi ghairi uzrin shar'iyyin maqbulin ba, ba tare da uzuri na shari'a ba. Kamar ya duk wanda yake azumin ramuwa na qada'i na farilla haramun ne karya azumin sa. Duk wanda yake azumin bakance da wanda yake azumin kafara haramun ne da ranar Allah ya karya azumin sa. Amma mai azumin nafila shi wannan as-sa'imu al-mutatawwi'u aminu nafsihi, aw tarwar amiru nafsihi. Mai azumin nafila shine sarkin kansa. In sha'a amda wa in sha'a aftar. In ya ga dama ya ci gaba da azumin sa, in ya ga dama kuma ya karya azumin. Azumin nafila ana da daman iya karya shi, kamar yadda manzo Allah shi ma ya zo ya balla azumin wata rana a gidansa sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna mana sunna ne. Yana azumi sai aka kawo mai abinci ya burge shi, ya ce da dai azumi yake kawai bari ya ci, ya ci abincin masha Allah, dan ya nuna mana halaccin karya azumi idan mutum buƙata haka ta kama. Kada mutum ya ƙi, yana da buƙata ko larura ya bari ya galabaita ya wahala, wannan babu dalili na shari'a a kansa. To wannan kenan. Akwai matsala ta 37, shine mutumin da ya jahilci Ramadana ta shiga sai bayan alfijir ya keto, an yi sallah an koma gida sai ya ji labari ai an ga wata. Idan ba a gane ba, abin da nake nufi shine mutum ne ana tsammanin gobe za a ga wata, za a tashi da azumi, ana tsammani, shi bai sani ba, baya duba kalanda, ko ma yana duba kalanda yana jin waiwai ko akwai za azumi gobe ko jibi. Ya je ya kwanciyarsa ba tare da ya ɗau niyya ba, kawai ba ruwansa ya kwanciyarsa. Allah da ikonsa ya hana shi ya tashi a lokacin da ake ɗaukar niyya, bai farka ba sai ƙarfe 7 ko ƙarfe 8 na dare ko na makamancin wannan, bai sani ba. Me yasa bai yi niyya din ba? Bai sani ba ne, shi yasa bai yi niyya ba. To yanzu ya zai yi? Malamai suka ce fa alaihi an yumsika baqiyata yawmihi, Sai ya kame sauran kwanakin shi, yumsika baqiyata yawmihi, ya kame sauran kwanakin. Sauran kwanaki ma'ana sauran yinin kenan nake so in ce, sauran yinin nake so in ce. Kuma wa alaihi alqada inda jumhurul ulama, akwai ramuwa a kansa. Matsalar yadda take shine, bai wato ya san cewa ana tsammanin za a tashi da azumi gobe a tsammaninsa, amma sai ya kwanta bai yi niyyar azumi ba, ya tabbacinsa bai farka ba kuma sai ƙarfe 7. Kaga kenan bai kwana da niyya ba, kai bai ma san an ga wata ba. Ai mutum yana cewa wai, sai ka ji mutum yana cewa wai da Allah an ga wata ko ba a ga wata ba, ana 1 ga watan Ramadana fa. Ka kenan ya kwana bai yi niyya ba, bai ma san an ga wata ba can cikin dare. To duk wanda irin wannan abun ya same shi, to abin da yake kansa fa ya sani babu azumin, bai da azumi a wannan rana, kuma kame bakinsa zai yi ta jira, kuma sai ya rama wannan azumi a na wannan lokaci, sai ya rama wannan azumi a wannan lokaci. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan shine ra'ayin wato jumhur al'ulama. Sai matsala 37 ita ce matsalar wato asajinu wal mahbusu, wanda yake cikin kurkuku ko an ɗaure shi ko an rufe shi. Akwai wanda ake ɗaure su ko ake rufe su, ba su san cewa azumi ana yin azumi ba, kuma ba lallai ma'aikata su gaya musu ba, musamman in Allah ya jarrabe ka da mai gadin ka kafiri ne, to ba lallai ba a cikin kafiran ka samu mai tausayi da zai taimake ka kan ibadarka, ba lallai ba. To shi wannan sajini ne, mahbusi ne, ya samu shaidar cewa za a yi azumi, ko ya gani da idonsa ko kuma ikhbarun min thiqa, wani amintacce ya gaya masa cewa za fa a ɗauki azumi ko an yi azumi, to wajaba alaihi asiyam, zai yi azuminsa dole, wannan dole ne. Kar ya ce ai saboda yana ɗaure ko yana kurkuku bai zai azumi ba. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci mu kula da su. Larurori ne waɗanda da yawa daga cikinmu muna yin sakaci da su. Kuma a nan nake so na amfani da daman nan in yi kira ga 'yan uwanmu musulmi, musamman shabab matasa da suke rayuwa a gidan wato kurkuku. Masu rayuwa a gidan kurkuku. Kaga mutum musulmi ne yana rayuwa a gidan kurkuku amma wallahi baya azumi. Wannan da idona na gani. Mun je da'awa wani kurkuku a wata jiha da azumi. Shugaban gidan kurkukun ba musulmi ba ne, kafiri ne. Na zo ya karɓe mu hannu biyu da tawaga ta ga baki ɗaya. Mun kawo musu abun buɗe baki ne da abun tallafi da lemo da ayaba da waye waye da sauransu da sutura. Sai ce, "Please malam, go and preach your people. Now we are in Ramadan but they are not fasting." Ba musulmi ba ne, amma ya yadda ya karɓe mu musulmi masu wa'azi. Ya ce, "Malam, ka je ka yi wa'azi wa mutanenka. Go and preach to your people. Ka je ka yi wa mutanenka wa'azi." Ya ce they are not fasting, ba sa yin azumi. Ya ce na yi musu fada, na yi musu fada, na yi musu fada, amma ba sa yi. Insha Allah cikin ikon Allah mun ɗan raba musu ayaba a wannan lokaci, ko in ce mun raba musu lemo na buɗe baki fa, da niyyar buɗe baki. Muka ɗan tara su muna musu nasiha. Ai kafin mu gama musu nasiha sun tashi wannan lemon gaba ɗaya, sun cinye shi, sun canye shi gaba ɗaya. Tabɗi Samudu kenan ko Yahudu kenan, idan man Samudawa, subhanallah, sun cinye shi kafin mu bar gurin. Ya ce to kaga shaida kenan. Na ce yanzu a gaban mu saboda rasar kunya mu kawo muku don ku yi buɗe baki. Kaga mutum musulmi ƙato kaya guda yanda ka san a ɗora masa garma ya ja, amma wallahi baya azumi malam, baya azumi. Da yawan su matasan mu suna nan a gidajen kurkuku, wallahi ba sa yin azumi. Da wannan nake kira ga malamai masu da'awa, masu ainihin wato karantarwa, su mai da hankali gaskiya dangane da karantar da mutane da suke cikin gidajen kurkuku, saboda wallahi suna buƙatar tallafi, suna buƙatar a kula da su musamman a watan Ramadan. Suna buƙatar tallafi, suna buƙatar a kula da su musamman a watan Ramadan. A yi musu wa'azi su ji tsoron Allah su rinƙa azumi, sannan kuma a yi musu wa'azi su ji tsoron Allah su kiyaye, su kyautata da kyautatawar Ubangiji wato wa kansu su yi addu'a Allah ya kuɓutar da su halin da suke ciki. Wannan mushkila ce. Kuma abu na biyu kuma shine kira ga jami'anmu, wato prison warders ko 'yan me zan ce, wato masu me ake ce da su, masu kula da prisoner, gandirobobi musulmi. Ku ji tsoron Allah, ku sani cewa akwai hakkin Allah. Allah zai tambaye ku akan ayyukan da kuke yi. Ku rinka nuna wa 'yan gidan prisoner, ku rinka nuna musu musulunci musulminsu, ku sa su rinka kula da addininsu, su rinka kiyayewa, su daina yin sakaci da ainihin wato a addininsu saboda suna cikin wannan larura. A yi musu bayani, a faɗakar da su. Amma kuma gaskiya mu ma musulmi ɗin, kamar yadda bincike ya tabbatar, muna da rauni irin namu, saboda wallahi sau da yawan su zaka gan su daidai da sutura da za su sa masu yi sallah a gidajen kurkukun nan, wato ba su da wannan sutura. Sutura da za su yi sallah wallahi al'azimu ba su da ita. Ba su da ita. Taburma da za su yi sallah da yawa a ƙasan nan daga cikin gidajen kurkuku, Allah shine shaida, suna yin sallah ne wato akan tabarmar siminti, tabarmar ledar siminti. Ba su da halin da ba su da galifu. Kai akwai wanda suka ce mana ko da ledar simintin ne ma aka samu, dan Allah a ba su yi sallah su kwanta kuma a kai. Kaga wannan magana ta Allah, gaskiya muna da rauni, muna da sakaci akan kulawa da addinin mu, kuma abubuwan da muke yi waɗanda suke ba daidai ba ne suke jawo mana fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, matsin rayuwa, ƙuncin rayuwa, wato jin ba daɗi a cikin abubuwa, abin da ka fi ƙarfinsa yau ka wayi gari wato wannan abin ya fi ƙarfinka. Duka irin waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan mun yi haka shine za mu samu dacewa. Idan ba mu yi haka ba kuma wallahi mun faɗa cikin taɓewa, cikin halaka. So kenan hatta as-sajin da al-mahbus, wanda yake ɗan gidan kurkuku ko wanda aka ɗaure shi, akwai azumi a kansa. Babu ruwan shari'a da cewa ɗaure ka aka yi, sai dai idan mutum ya wayi gari yunwa ta iya sa shi ya sha azumi a dolen dole. Kaman an kawo mana fatawa, akwai waɗanda sun yi cikin gudun hijira, suna cikin gudun hijira, sun je sun faɗa wani wurin da babu abinci, babu abin sha, kuma gashi azumi ya kama, ya za su yi? Ba su abin da za su yi sahur, ba su abin da za su yi buɗe baki. Shari'ar Allah ba ta ce su je su faɗa cikin halaka ba kwata-kwata. Yawwa, muna fatan Allah ya gyara mana halin mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makomar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.